Tun a daren Litinin da ta gabata ne dai Babban Bankin Ƙasa CBN ya bawa bankunan 'yan kasuwa umarnin ci gaba da karɓa da kuma bayar da tsaffin takardun kuɗi na naira 500 da kuma 1000 har zuwa ranar 31 ga watan Disambar shekarar nan, kwanaki kaɗan da hukuncin da kotun koli ta zartar kan wannan dambarwa. Sai dai a wani yanayi na ban mamaki shine yadda bankuna suka karɓi umarnin tare da saka tsaffin takardun kuɗaɗen a na'urar cire kuɗi ta ATM, amma kuma a gefe guda jama'a sun ƙi aminta da tsaffin takardun kuɗaɗen. Kazalika wasu mazauna birnin Dutse sun ce ba su ga amfanin hakan ba, lura da irin wahalar da suka sha na rashin takardun kuɗin, lamarin da suka ce ya zame musu jiki.
A Hamisu no wahala Jiboga. Ni ra'ayina, tun da ɗan Najeriya wannan abu ya riga ya bi jiki, ya bi jikinmu maza da mata, bai kamata a ce kuma za a ƙara dawowa da wani tsofin kuɗi ba. Kawai a tafi a haka shine ra'ayina. Wannan tsohon kuɗi an rasa su ma, to yanzu ina suke? In ma an ce za a karɓe su, suna ina? Ni ra'ayina kawai a tsaya kan maganar sabon kuɗin nan shine ra'ayina kawai.
Baba Kirifil mai ɗan wake da ke Fugoji. Gaskiya ni a nawa ra'ayin, kamar yadda aka ce an daina karɓar wannan kuɗin, har ma mun saba, abin ya zama jiki a gunmu, ba mu da wani buƙatar ma yanzu a sake dawo mana da shi kwata kwata, a bashi, mun haƙura da shi. Dalili shine idan yanzu misali mun riga mun saba da abin nan, ya zame mana jiki, kuma an zo an ce za a dawo da shi, kai yanzu idan aka dawo da shi nan gaba, an ce nan da watan 12 za a sake kaɗewa, a sake jefa mu a wata wahala da tafi wannan, me amfanin sa? Ba shi da wani amfani. Kawai a bashi a yadda muke, mu tafi da shi a haka yadda muke a yanzu, mun ma saba, mun fi jin daɗi ma.
Ga masana doka irin su Barista Hafiz Sula Abubakar, wanda shine sakataren ƙungiyar lauyoyi reshen jihar Jigawa, ya ce rashin sanin yancin kai da kuma wayewa ta sanya mutane ke jiran babban bankin ƙasa ya yi magana su fara karɓar tsaffin takardun kuɗin.
Su 'yan ƙasa ne ba su da wayewa da kuma sanin muhimmancin kotu. Da kotun ta yi hukunci, har sai sun jira babban banki ya yi magana kafin su karɓa. Rashin wayewa ne, sannan rashin sanin 'yancinsu ne a matsayinsu na 'yan ƙasa. Ita kotu haƙƙinka za ta faɗa, kai ne za ka nemi ka tabbatar da haƙƙinka da kotu ta faɗa. Ko a yanzu ma akwai mataki da aka ɗauka, su wannan jihohin sun sake komawa kotu, suna sanarwa kotu cewa babban lauyan gwamnatin tarayya da kuma shi gwamnan banki na ƙasa sun ƙi bin wannan umarnin kotu, kotu suna neman kotu ta ladabtar da su. To ba mamaki ko wannan shi ma yana da tasiri wajen fitar da wannan sanarwa.
Malam Hassan Hashim wani masanin tattalin arzikin ƙasa ne da kuma tasarifin kuɗi, ya ce ci gaba da karɓar kuɗaɗen zai taimaka wajen rage tsananin da ake ciki.
Yin hakan zai ƙara sauƙaƙa tsananin da ake ciki na matsalolin da ake ciki na rashin shi wannan takardar kuɗin. Zai rage yawan layuka, kuma zai rage matsaloli na mutane su ce su ba za su karɓi tsohon kuɗi ba sai dai sabon kuɗi. Abu na biyu kuma shine ya kamata mu fahimci cewar wannan abin fa ba za a taɓa komawa kaman baya ba. Kuɗin nan mafi yawancin su dai an riga da an janye su, kuma abin da dama ake son a cimma shine a rage amfani da ita wannan takardar kuɗin, kuma yanzu an kai ga wannan gabar an rage amfani da shi. Ɓangaren gwamnati kuma da kuma su bankuna da sauran wanda suke harkar hada-hada ta kuɗi, su kuma a samu a inganta hanyoyin da ake amfani da su, domin ana samun matsaloli da suka shafi harkar transfer, kuɗi yana yawan makalewa kuma mutane suna samun matsala kafin a dawo musu da wannan kuɗaɗen nasu.
Yanzu haka dai tuni 'yan kasuwa da kuma ɗaiɗaikun mutane suka fara karɓar tsaffin takardun kuɗaɗe na naira 500 da 1000, wasu kuma suka yi watsi da batun.